Kimanin kumshi ko kit 200 ne matashin ɗan siyasar Mansur Alhaji Ammani, shugaba na jam'iyyar FPJD Ihsan, ya taimaka ma masu ƙaramin ƙarfin albarkacin watan azumin Ramadan na shekara ta 1441 Hijiriya, wanda kuma kumshin ya haɗa da shinkafa, sukari da bino da kuma sabulu, kai har ma da mai ɗan litir 5, wanda kuma wannan shine karo na farko da wani ɗan siyasar ya taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi har kimanin 200 a azumin Ramadanin na wannan shekarar, wanda da dama daga cikin talakawar suna buƙatar irin hakan, duba da cewa ya zo ne cikin wani raɗaɗi da ke da nasaba da allobar ƙwayar cutar coronavirus da ta sa komi ya tsaya cik, musamman ma kai komo na waɗansu ƙasashe. Kuma Mansur Alhaji Ammani ya bayyana dalilin shi na yin hakan.
Ganin yanayin situation, yanayin al'umma da take ciki, ga watan azumi, ga kuma Allah ya kama zamani, wani bala'i ya zo, cuta ta shigo da ake cewa coronavirus. Kenan lokaci ne wanda muka zo wanda mutane suna cikin buƙata. Shine muka duba, muka taso, muka zo muka yi kit guda 200. Duk da dai ba wani abu gare shi, bai yiwuwa a ce kowa da kowa sai an mishi, amma an samu inda aka ba. Kuma muna sa ran gaba insha Allah za a ƙara samun wasu abubuwan da za a kawo a tallafa, a taimaka mutane.
To ko su daga cikin waɗanda suka samu wannan taimakon ya suka ji, wanda mafi akasarin su iya mata ne?
Mun ji daɗi wallahi. Allah Ubangiji ya maimaita, Allah cika da lada.
Mun gode, Allah saka da alheri, Allah sa a ci lahiya. Allah taimaki kowa da kowa.
To mun gode. Allah saka da alheri.
Mansur Alhaji Ammani, shugaba na jam'iyyar ta FPJD Ihsan, ya yi amfani da wannan damar inda ya kira ga takwarorinsa 'yan siyasa na su taimaka ma masu ƙaramin ƙarfin, duba da cewa an zo kan gaba inda talakawan ke buƙatar tallafin.
Takwarorin mu 'yan siyasa, kowanne in aka ce siyasa, da ka zama ɗan siyasa ka zama mutumin mutane, ka zama mutumin kowa, ka zama ba mutum ne kai na famille ɗinku ba ne ba kai kaɗai, a'a, kai na kowa ne. Kenan duk abu in ka samu na alheri, in ka iya yin shi, to ka yi ma al'umma shi. Saboda komai da ake yin shi, siyasa da ake yin shi, ba dan kai ake yin ta ba, dan al'umma ake yin ta. Ka yau ka waye gari kace ka zama dan siyasa, to shikenan, da abin da zaka yi al'umma ne zaka ma shi, al'umma ne zaka ma shi. To shine wannan, shine abin da ya samu muka zo muka wannan. Ba 'yan siyasa kaɗai ba, har da masu hannu da shuni namu da kuma masu mulki, kowa da kowa a kama ma jama'a, a kama mutane, a ba a musu taimako. Mutane suna cikin hali wanda suna buƙata gaskiya.
Yunkurin dai na shugaban jam'iyyar FPJD Ihsan Mansur Alhaji Ammani a irin wannan lokaci na watan azumin Ramadan, ko ma siyasa ce matashin ya yi, ta kai a kai ga cewa siyasa ce ta ayaba, wanda kuma al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar, musamman ma talakawa, ke buƙatar gwarzaye waɗanda za su ringa yin irinta.